Wuta.
Dama wutar nan ne yake kawo masa haske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sallah. Ina ga tun da aka yi sallah ban yi ba. So barkanmu da sallah. So da fatan Allah ya karɓi ibadun da duk muka yi. Sannan kuma kamar yadda ɗazu na gama ina gaya muku. Ok, zan yi bayani tukuna akan post na farko da na so mai na kan Indian thali. So shi dai ba yau za mu yi shi ba. So zan ba ku opportunity in time inda za ku je ku yi making research ɗinku, ku duba wani abinci za ku iya yi kafin ku yi shi. I already have what I want to do in mind. Inda kike toshe wannan zai iya toshe musu speaker ɗin su na wannan hannunki. So I already have what I want to do in mind. Sannan kuma at the same time akwai, me yake da suna, za ki iya ki taking time ɗinki ki nemi duk abin da za ki nema don ki plating ɗinsa a jiki, ba matsala. So shi dai kamar yadda na gaya muku, there is a prize for the best person that presented wannan Indian thali ɗin ta yi kyau sosai. Sannan kuma shi dai abincin da yau za mu yi shine sweet and sour sauce ne. So basically sauce ne wadda ake iya cin shi da couscous or rice. Amma dai an fi cin shi da rice ne. Amma in kina so, you can just go for bulgur, you can go for shi rice ɗin. Virtually you can eat it with almost duk abin da kike so. Sannan kuma ba irin wannan ɗinmu ba ne, ba irin sauce ɗin da muka saba yi ba ne. Sannan kuma at the same time akwai mutane da dama da suka iya yin sa, ko kuma in ce akwai waɗanda suka iya, suka taɓa yin sa ko suke yin sa. Ba matsala, kullum ina faɗa muku ilimi kogi ne. So kaman ko da yaushe duk lokacin da kika duba na wata, kika duba na, kika kalli na wata ko kika san yadda ke kika haɗa da naki idea ɗin, sai kiga kin taho da wani abu daban. Sannan kuma
Wayyo Allah.
Na? Me?
Na taɓa ya koma kyamarar gaba.
To a aike ki dama. Sorry, in kuna aiki da irin wa'annan suna da shika balance kala kala da suke. So shi dai wannan ɗin za mu yi shi is a quick fix na abinci. So ina son wannan sauce ɗin sosai sosai. I can go to, ina da favorite places in a restaurant inda nake zuwa in yi order ɗinsa in ci. This is just how irin yadda nake son shi sosai. Sannan kuma nakan yi shi a gida sosai sosai, more especially lokutan da bana jin yin abinci sosai. So shi dai abubuwan da muke buƙata shine muna da chicken ɗinmu. Akwai chicken, akwai pineapple, sannan kuma akwai chili, attarugu na daka, sannan kuma akwai green pepper ɗinmu da bell peppers ɗinmu generally, sannan wannan brown sugar, wannan corn flour ne, wannan ginger and garlic paste, wannan soy sauce, wannan oyster sauce, wannan chili, sai wannan onion, sai wannan nan garlic ne, nan ginger ne duka. So za ku ga muna da ginger da garlic guda biyu, duka za mu yi amfani da su. Sai wannan vinegar ɗinmu ne, white vinegar, which is Dekalb. Sai kuma wannan olive oil ɗinmu ne. You can just use an ordinary oil, ba matsala. Sai kuma ketchup ɗinmu. So in kun lura kusan abu ne da kawai in kika tashi a cikin kitchen ɗinki, ina ga bai wuce one or two things ba ne zai ɗan miki wahalan samuwa, but duka abubuwan they are absolutely always available a cikin either kitchen ɗinmu ko kuma abin da zaki je ne a cikin shago ɗaya ki samu kawai gaba ɗaya. So ba ina son kar mu ɗauki wani much time. So speaker ɗinmu yau ba lallai yayi sosai ba, ba lallai ku ji ni sosai ba, domin I have an issue with shi wannan ɗin da nake using. So I think I need to buy another one. So akwai ɗan ruwa a ƙasa ne da bana son in saka da shi. So na kunna man gyaɗa. So shi dai most of the time Wannan abincin, kamar yadda na gaya muku, is part of daily abincin da when you are feeling lazy to do abinci and you have to do, you have to cook. So this is just my easiest way of getting away with whatever I'm cooking. So na riga da na yanka. So next is Zainab, kina kallo ko? Ina da one student ne da aka haɗa ni da ita by dole dole sai na yi mata class. So na saka garlic ɗinmu. This is the ginger. Kamar just So this is the any of the ɗanɗano da kike so. Salt ɗinmu. Ban ɗauko black pepper ba. So da mu yi deep frying ɗin shi ne. Shi wannan. So wannan ruwa ne. Ake iya using hand ɗinki, ba matsala. Zainab, kina kallo? Good. Well, so next is zan ɗauki corn flour ɗinmu. So at this stage za ki iya marinating ɗin shi haka, sai ki bar shi after some time kafin ki zo ki ci gaba da yin sauran. But just to save time. There are certain things ɗin da dole sai muna ajiye shi a cikin kitchen for purpose ɗin waɗansu abubuwa. Akwai scissors ɗin kitchen musamman da ya kamata normally muna ajiyewa. So this is my corn flour. So ban ɗiba ba domin bana ma son.
Da yawa za a sa shi?
Eh, zan saka masa ruwa ne. So first, so in kina so za ki iya barin shi haka ki frying ɗin shi, deep frying ɗin shi. Kuma kina so za ki iya saka ruwa so that ya zama kamar batter kenan. So in kina so ki frying ɗin sa haka.
Me zai ƙara Mishi to shi?
Zai ƙara masa, kin san ƙayau-ƙayau?
Eh.
To shi zai sa masa, kuma zai saka shi, in kika saka shi directly haka ba zai soyu yadda ya kamata, amma akwai effect ɗin da ba zai bashi ba, unlike in kika using ɗin shi hakan nan. Na fi so in saka ruwan ne domin na fi son ya kusan coating mini kusan ko ina. Bai yi zafi ba. So just for me to be sure man ya yi zafi, I'm still going to be using ruwa. I prefer in using ruwa don ya fi kama mun shi yadda nake so. Shi in kika saka mai flour ɗin haka, shi mai garin zai ɓata miki man gyaɗa. Zai yi wannan, zai kwakkwanta a ƙasa. Yawwa, so.
So virtually this is just yadda zan yi shi yau. Amma zan dawo da shi nan gefen. Okay, let me just do it this way so that in yi wannan ɗin a ɗaya gefen. Zainabu.
Kin fi ni kam kwaɗayi. Ni kam ko ana gobe azumi ba.
Na?
Ana gobe za a fara azumi akwai wannan?
Kusan irin shi.
Kusan irin shi ba wannan. Wancan da fulawa.
Bana so in yi overcrowding ɗin shi. So meanwhile, shi wannan yana yi, ina ga we can start the shi sauce ɗin.
Kwaɗayi.
So let me just So next, zan soma shi, zan yanka wannan ɗinmu. Abarba. So a dama na ce muku sweet and sour ba. So next is So zan yi su yanka manya ne. Zan bar shi haka. So wannan zan yanka su ƙanana. Me kika ce?
Na ce ina gani.
I hope kuna ji. I'm not sure kuna ji because I didn't even realize ina da problem da shi sai da na kusa somawa. Okay.
Fara juya miki?
Na?
A juya?
No, kar ki damu. So next. So za ki yi musu manyan yanka ne. So za ki iya using ɗin kawai just, me yake da suna? In kina da tattasai kore kawai da yellow is okay, wai da ja, za ki iya amfani da shi, ba lallai sai kin nemi masu kala haka ba. Wannan ɗin kawai just kawai tunda muna da shi available mu a inda muke so, shi yasa kawai muke using ɗin shi na farko. Sannan kuma kamar yadda kullum nake faɗa muku, I'm somebody who likes abinci very vibrant. Ina so kullum in gan shi da haske sosai hakan nan, ko in ce da kaloli sosai. Kun san Fulani akwai su da son kala. So ba laifin mu ba ne.
Tun ba ja ba.
Na?
Ba ja ba ko green ko
Wai tun ba ja ba.
Ko ma me.
Na?
Nace tana cewa ko zai ƙone, ba zai ƙone
Ba zai ƙone ba. Preferably ma ina so zan dawo da su nan don ya mana sauri. So zan soma sauce ɗin a can. So next is
Wani
so zan haɗa sauce ɗin da za mu yi using ɗin shi. Sai zan saka vinegar. Zan saka, me yake da suna? Brown sugar. So kamar yadda sauce ɗin yake muku sweet and sour ne. So yana da taste of sugar da kuma abarbansa duka. Abarba normally it could be either ya zama mai tsami ko ya zama mai zaƙi. So duka ɗaya. So brown sugar ɗinmu. Sai chili. Ba shi da zafi. So in kina so, don wasu sukan ƙara colour a jiki. Duk abin da kike so ne. Waƴansu suna ƙara red colour. So ya danganta da yadda ke kike so ne. So wannan light sauce ɗinmu. Wannan, me yake da suna? Oyster ɗinmu optional ne shi, completely optional ne. So za mu saka masa ruwa. So different methods of yin wannan shi sweet and sour sauce. Duk yadda kike so, ba yadda ba a yin sa. In fact, akwai wanda suke jam packing ɗinsa gaba ɗaya a waje guda ɗaya, in juye wannan in saka wannan cikin pan kawai and you are good to go. Okay, so za mu bar wannan. Next is na bar wannan abun yana ta yi ashe. Na kunna wuta ashe. So za mu kwashe wannan. Chicken breast ne. So bai ɗaukar lokaci, as always yake nuna. Like ina ga this, wannan shine na uku irin nau'in da nake yi. Tunda na mayar babba, ina ga zai iya shiga mana duka. Wancan ɗin ba shi da girma, wannan ɗin. Kina dariya ke kaɗai. Okay. So next is bari mu yi packing ɗin waɗannan abubuwan da muka yi amfani da su. Okay, so next is bari mu soma shi Sauce ɗinmu. Kuma ga yayi zafi pan ɗin sosai. So zan saka attarugu, optional ne. Zan saka more albasa, kawai ruwan za su zamana duk za su nuna. So wannan na ɗauko ne ɗazu? Na?
Shekaran fara
Kuma ba shi da wani ba zafin ma yake da shi sosai ba. So bai kamata ki bar shi ya nuna sosai ba shi tomato, green peppers ɗinki, domin za su yi laushi sosai sai ya laguɗe.
Haka za
Okay. So next is, bari ya ɗan ƙara kaɗan. So meanwhile shi yana yi.
Sun dawo.
So next, zan yanka coriander ɗina ne da zan yi serving da shi. Just a little, ba wani da yawa nake so ba. Ina jiran shi wannan ya ƙarasa ne.
In ba ka da shi za ka iya sa alayyaho, tunda shi ma.
Ba ma lawashi ba.
Da ma ganyen albasa.
Za ki iya saka lawashi.
Ai kukan ta nake
Na lalace mu.
Ko ke ma ki saka kin yi aiki.
For garnishing ne kawai wannan.
Directly kawai zan juye shi cikin nan. I'm gonna eating one.
Wannan yawon ya haɗu.
So next is
Ƙanshin wannan da aka sa ya bayar. Wannan an yi wa 'yan sunna.
Na yi musu kwanaki ba su saka shi ba ne kawai. Ikon Allah. So abarban mu. Ba za ki ci ba ko? An saka zaƙi. So zan ƙara masa ɗan ruwa kaɗan so that ya sake.
Ya yi kyau fa.
Ga sauƙi kuma. So sorry, ɗazu na yi haka haka da hannuna, ita mai ɗaukan ne nake yi wa. So virtually this is just it. So mun gama. Next is
Za a yi serving ɗin.
Huh?
Kika ce next, na ce za a yi serving ɗin.
So na dafa rice ɗin tun ɗazu. Sai kuka kawai. Bismillah. So next. Ginger.
Na riga kowa ɗanɗanawa.
Har da ni me?
Ɗanɗana ba.
Ya kamata gishiri ya ji. Ko? Ya kamata. So ina duba tumatur ɗin. Me yake da suna? Na fi son me sunansu? Na fi son abarba. So virtually this is just So this is the, ina ga, it's very easy to make.
So anytime kike so za ki iya kawai ki sharp sharp ki yi shi, ba shi da wani wuyan dafawa. So da fatan za mu sake kasancewa. Amma before then, kar ku manta da yin wannan Indian thali ɗin. Ko kun yi naku ko ba ku yi naku ba, ni I'm still doing my own thing because na kwana biyu ina so in yi shi. So but for today ga abin da muka yi. So bye bye.